Kowa ya ji jiki ga ruwa iya wuya. Muna da tallatal batete ya muka iya. Injin wando ta shi da ya laushi muna gangaya.
Ya aka na ga ka ajiye wannan abu. Me yasa za ka kashe?
Ba dole kashe da ba. Insha Allah daga rana wata yau na daina jin gidan rediyo. In Allah da na daina jin
Saboda me yasa ka wani abu an yi maka?
Aboki na dan gwari lalata min rai take. In Allah da na daina jin rediyo. In Allah da daga rana wata yau na daina jin gidan rediyo.
Wani abu an yi maka?
Ah, ni fa ko a gidanmu ne mutum in ya fito takara na ga yana kuka, to ko a gidanmu ne ba zan zaɓe ba, kuma ba zan ci a zaɓe ba.
Kuka yake?
120.
Ai tausayin mu na ji. Ba a ji kuma ne ba.
So yake kamala.
Ya ga cici ana karɓar kiɗa kanmu kuma ga kasko. To menene kuma an maka nan?
Wannan honorable dan ba ƙara honorable a koke ɗin nan yana tawo mutane kuka, yana tawo ga wata na propaganda ƙarya. To da me za mu da yi?
Ban gane shi ba.
Ku a
Wanda na kuka?
Ko mana badauri.
Ai mutane A jan ka koka shi ma jan ya koka mutane sai su koka.
yana ki kuka, yana ta faɗa yana ta faɗa maganganun da ba zai cika ba.
Allah ya kiyaye.
In Allah da an yi ba za a kuma ba. Dama sai da magabatan mu suka ce mana kan mu zaɓe, kan mu zaɓe, kan mu zaɓe, muka ji muka zaɓe. In Allah da on 23, in Allah da ƙuri'ata da masoyana da iyalaina da kafatanin wanda muke tare da su, in Allah da ta Baba Atiku ce. In Allah za mu fito ban mu da kwarkwata, babu ba mu buƙatar komai, za mu fito. Kuma abokina nan gwari, albishirinka.
Ina jin ka.
Baba Atiku, Atiku Abubakar, wazirin Adamawa, wannan tsohon ya riga mu gama masa kamfe, ba sai ya kamfa ba.
Conclusion ba?
Wannan yan kukulis a gidan ubanwa ba wani yan kukulis suna wa an ce wa za a suna a gidan wasu za a yi suna na din ba abin da ba yi.
Ba sai ka yi kamfen ba, Badauri ya maka. A 2023 Atiku za mu zaba.